To su malamanmu na nan ƙasar daƙiƙai ne, ba su da hujja tasu ta kansu wajen magana kare hadisi. Shi wannan Badruddin shi ne ya ɗauko wannan ayoyin, su wa ma'ata kumar rasulu, su wa adi'ullah wa adi'ur rasula, su alhikimata, su litubayyana linnasi wa anzalna ilayka zikr ɗin nan. Shi ya kawo musu waɗannan ayoyin, ga sunan rubuce, mai kwamfuta haska. Shi ya ware musu ya ce waɗannan ayoyin suke nufin hadisi, don haka ba binciken su ba ne. Kakkai tsammanin cewa wani ƙoƙari suke suna zuwa suna bincike. To wannan binciken na wannan mutumin shi kaɗai suke aiki da shi. Shi yasa yaro wannan hujja zai kawo, profesa ma ita zai kawo, Dakta ita zai kawo. Saboda mi? Saboda ita aka rubuta musu kawai. Su abin da ke bakin su maimaita abin da aka gaya musu.
Gaskiya ne.
Kakkai tsammanin wai akwai wanda ke ware dare ya wani bincike.
Ya da ta ai a faɗi ba ta nan gobe ba ma'anar ta bace.
Eh, to kaga yanzu ga irin aye nan ai da bai kawo masu ita ba, ba su taba kawowa ba.
Ƙwarai ko.
Ai kaga dai ma ata kuma rasulu ita ya fara budewa da ita. Mai kwamfuta wai kana ganin ta? Ka ganta ma ata kuma rasulu? To in kai kasa zaka ga litubayyana linnasi, zaka ga su adi'ullah wa adi'ur rasula, zaka ga su falawa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka. Waɗannan ayoyin da ka ji duk wanda zai mana raddi su yake jawowa. To wannan shi Badruddin shi ya rubuta masa ya ce hadisi suke nihi. Da haka daƙiƙai ne jahilai, su kwata-kwata ba suke binciken ba, wannan da ya rubuta musu to shi suke bi.
Gaskiya ne.
Kakkai tsammani wai wani ƙoƙari suke su je su binciko su ce to ga hujjoji ga dalilai, a'a. To shi yasa kaga duk girman mutum iya wannan dalilan su zai kawo. To bai san wasu ba sai su, saboda shi aka rubuta masu.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane. Saboda haka in kana so ka san dalilan duk wani dan hadisi wajen kare hadisi, in dai a Qur'ani yake so ya nemo wata aya ya makala mata ya ce hadisi take nihi, ɗauki Umdatul Qari, ka je ka diba shafi tun daga shafi na 30 daidai Alaramma a cikin juzu'i na 1. To daga shafi na 30 ka bi shi kai ta tafiya, nan zaka ga duk hujjojinsu. Da ka karance wannan dalilan, to duk wani dan hadisi bai da hujja ko ɗaya, iya nan ne hujjar shi take.
Gaskiya ne.
Kuma duk ayoyin da aka jawo din ba wanda ke da alaka da hadisi. Shi Badruddin kawai shi ya gaya masa ya ce hadisi ake ni, suka yadda. To shi yasa kaga duk inda kake jin labarin mutum ana cewa a zo a yi muƙabala da sauransu, yanzu waɗanda suke hitowa su zo su ce za su yi muƙabala da ni, ka je ka hau social media ka ga ko muƙabala su baka taba gani da kowa ba.
Ƙwarai ko.
Amma saboda rashin kunya sai ka ji mutum ya ce yana ina, to ya fito mana a yi muƙabala. Ni kuma ka je ka bincika sama da shekaru aru aru, ka je ka bincika muƙabala, kana ma iya ƙirga iya muƙabala da ne daga wadda aka yi awa 1 zuwa awa 2 zuwa awa 3 zuwa awa 4.
Hatta kwana gobe a dawo.
A kwana kuma a ce a ƙara dawa, ko mutumin in aka gwabza da shi a ce to a ɗora da safe, ko a bashi dama a ce je ya ƙara nazari bayan sati ya dawo.
Ƙwarai ko. Ƙwarai ko.
Wasu daga cikinsu su dawo, wasu kuma daga nan su tahi. To tambaye shine waɗanda suke hitowa su zo su ce to ai muƙabala, su ba su ma taɓa yin muƙabala da kowa ba, gwaji ne za su yi da ni.
Haka yake.
Eh?
Eh.
Bayan ni kuma muƙabala in ka ce ni kaina yanzu wallahi ban iya ƙirga iya muƙabalar da ni.
Tashi na kama kake.
Eh, hatta shi na kama kake akwai. In kawo social media kuma gata nan ana ta yi da jama'a.
Ƙwarai ko.
Ita tashi na kama ka ai. Wanda ya zo ne ai ya ƙi hudin abin da ya kawo shi.
Ƙwarai ko.
Sai da muka bashi masauki da safe, mun ɗauka malami ne ya kawo dai ziyara. Kawai da safe an kawo mashi abin karyawa, ya karya, mun zanna muna hira, sai ya ce to malam bismillah.
Ƙwarai ko.
Muka ce ya aka? Ya ce muƙabala na zo yi. Saboda wai kai ya gaya mana da daddare mun shiri.
Eh.
Tashi na kama kai, ita ma tana nan kan social media, ka hau za ka ganta.
Ƙwarai ko.
To shi yasa kaga duk inda kaji ana kururu mutum ana cewa ai gashi ga wala ko daga lahira za a kawo shi, na san iya wannan dalilan na Badruddin su zai kawo. Kawai da ya zanna zaka je na ce ta ai wa ma atakum rasulu ko wa adi wallahi wa adi rasulu, ce wai Badruddin kaji. Ina naka kai wanda ka dogara da su.
Ƙwarai ko.
To shi yasa duk girman su wallahi ko professor nan na professor zato ɗin nan da ya fara magana zaka ji wa ma atakum rasulu zai kawo.
Ƙwarai kuwa.
Wanda ya professor kan zato.
Ƙwarai ko.
Allah kai digiri na ɗaya kan zato, ka ƙara yi kan zato, sannan ka ƙara yi kan zato, sannan ka kai profesa. Profesan mine? Profesa ne na zato.
Na zato.
A'udhu billahi. A'udhu billahi.
Zaton da bai da amfani.
Eh wallahi, a'udhu billahi. To saboda haka alarma ka ji sirrin, shi yasa ka ji ina ce ma duk girman mutum inda muƙabala ce kakka bambanta dan firamare da profesa, saboda dalilan su iri ɗaya ne. Badruddin ya gaya musu, yana nan cikin jizi na 1 shafi na 30 a cikin Umdatul Qari, ya kawo musu wannan ayoyin ya ce wai hadisi ake nihi. Saboda haka su to sassan kwalwa gare su, tunani ɗaya ba su da shi da za su iya research su ɗauko dalili ɗaya, wallahi ba su iyawa.
Subhanallah.
Iya wannan da aka kwafa aka gaya musu shi suke kafawa. Shi yasa yau in ka gama muƙabala da mutum, gobe in baban shi zai zo to wannan hujja zai kawo.
Ƙwarai ko.
Gobe in limamin gari, yanzu in akwai limamin duniya in ya zo Yana zanna zaka ji ya ce wa ma atakum rasul. Ita ce hujjar shi ta hadisi.
Kuma daga nan zai ɗauko.
Daga nan zai ɗauko ta, bai da wani abu sai shi. Ina fata an gane. Ya alrama ko ni ne?
Annahum radu.
Allah.